الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القيام والدين. Bayan haka, ikhwati al-afadil wal akarim wal amajid, salamu min Allah alaikum wa rahmatu minhu wa barakatuhu. Har yau mai girma shugaban zama, iyayena malamai da suka gabatar da makalat masu tsadan gaske, kai co ina ma ina nan a farko na kwankwaɗe abin da na samu cikin paper malam. To sai da na zo sai na je ashe akwai wani zauren da ake gabatarwa gunsu Dr. Adam Ardo, na ɗauka wurin ne. To sai ga nan ma ɗin dai abin da ake faɗa wallahi zan amfana. Da haka sai na tsaya. To kaga na zo kusan a ƙarshen feda, amma dai na ɗana abin da na ji malai faɗa. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya rubuta muku ladan abin da kuka yi kuma kuke yi ko za a ci gaba da yi. Yau rana ce ta 30 daidai ga watan farko a sabuwar shekara ta musulunci. Sai dai kash, abin haushi, nama na jan kare madadin kare ja nama. Da yawa daga cikinmu ba su ma san an shiga sabuwar shekarar musulunci ba, da yawa. Amma ka ba mu wasu 'yan taƙi da an shiga 2026, kowa ya sani. Wannan abin ya daɗe yana zabarin ƙwaƙwalwa ta, me yasa haka ke faruwa ne? Ai ka san amsar ai. To Allah ya sa mu gyara, saboda namu namu ne, nasu ma nasu ne. Sai dai kash, namun nasu ne, nasu ma nasu ne. Halin da ake ciki kenan. Ya rabbana ruddana ila sabilikal qawim. Saboda haka yau 30 ga watan Muharram 1446 daidai da kwanaki har 30 yau. Ku lura da bakwai yanzu aka shiga cikin aiki. A cikin baka kuma yau 25 ne ga watan Yuli, ko kuma wanda suke kira Tammuz, 2025. To ina so na fara mana da wata 'yar tambaya. Don Allah, mutumin da ya wuf ya waftare jakar kuɗi a hannun wani mutum, mutumin yana ɓarawo ɓarawo, ya ce a'a, dama zan je in fidda zakka ne da yake fitarwa. Ya yi daidai? A to ai zakka fitar, ai zakka fitar fa bai daidai ba. To menene wajahi, mecece fuskar rashin daidai din? Saboda ba nashi ba ne. Ya sani lokacin ya yi ko bai yi ba? Wato akwai kamanceceniya kaɗan da maganan malama mai asusuntar da kuɗin cefane ne. Akwai 'yar alaƙa tsakanin su biyu. Mu tafi zuwa ga ka'idar Malikiya, saddu zara'i. Ita zari'a toshe ta ake, kara buɗe ƙofar irin wannan. In dai kana son kal wa tulubu ta min abwabiha, ka shigo ma alkhairi ta ƙofa mana misali. To wannan kenan, ɗaya kenan. Na biyu, ina so kowa ya tuna da abin da wani mai hankali ya faɗa. Kulluna uqala. Yace duk mai hankali ke abu biyar kafin mu ci gaba. Duk mai hankali ya yi ƙoƙari ya fara baya-baya da duniyan nan kafin ta yi baya-baya da shi. Za ta aje, za ta dangwarar da kai. Na biyu, mai hankali yake ƙoƙarin gyara makwanci kafin shiga kabarin shi. Je ka ga yadda ake binne mutum, yadda ake soka shi, yadda ake tsofa shi. Subhanallah. To yi ƙoƙari ki gyara, na gyara, ku gyara wannan makwancin kafin mu shiga. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi faysulun mahjurun wahida ahata bihi shuhubul ightirabi. Shi kadai za a tura shi, a tura ki, a tura ni, wa haka za da wale. Mai hankali na uku shi ke ƙoƙarin neman yardar Allah kafin ya haɗu da Allah. Before such an encounter, yi ƙoƙari Allah ya yarda da kai, kuma zai yarda da kai, ayyuka za su nuna haka. Allah ka yarda da mu ya Allah. Na huɗu, mai hankali ya yawaita sallah kafin a sallace shi. Salli bi kathra qabla an yusalla alayya, qabla an yusalli an-nasu alayhi. Salli, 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 salli. Na biyar, mai hankali ya yi iya iyawa kar ya tsaya gaban Allah da haƙƙin wani.
Haƙƙi a dukiyar shi, a mutuncin shi. Yi ƙoƙari biyar ɗin nan cikin abubuwa da yawa ka kiyaye su. Bisa la'akari da yanayin lokaci, maudu'ina kun ji shugaban zama ya gaya mana, Allah ka yassara abin da zan faɗa. Sai dai abin da ya faɗa ne wani ba ni ba ne. Ni a har kullum mazhaba ta mazhaba Ibn Taymiyyah ne. Yakan ce ana lastu bi shay wala minni shay wala li shay. Ba kowa ba ne, amma kyakkyawan zato tsakanin ba a hanawa. Abubakar Siddiq yakan ce Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun wa qini sharra ma la ya'lamun wala tu'akhidhni bima yaqulun. Amma ana fa'alu bi nafsi li nafsi min ghairi. Amma husnul dhann bainana hadha amrun warid inda salaf wal khalaf. Allah ya muku albarka. Wannan majalisa ta WID kun daɗe a fagen. Allah ina roƙo Allah ya yawaita mana irin ku, ya ƙara muku ikhlasi da tawfiqi da sadadi da jajircewa. Duk abin da kake so ka samu nasara aka kana bukatan abu guda biyar. Farko, ka gano me zaka yi, shi muke kira wato tahdidul hadaf. Na biyu, ka ɗau mataki, shi muke kira mubadara, initiative. Na uku, sustainability, mutaba ila ghaya, kar ku tsaya. Na huɗu, ku yi abin da wato ihtirafiyya, professionalism, ku yi shi da ƙwarewa, ba aiki na 'yan dagaji ba, da'awa ta tafi da zamani, shine mana ihtirafiyya, araftun nan. Sannan na ƙarshe kuma wanda shine na farko, wato ikhlasun niyya. Ikhlasi shine number one, amma sai dai waje akhiran ne sabiqan man taqaddama, ji alfaza cikin ishiriniya. Maudu'i na shine wato ainihin kamar da muka ji, gudunmuwa da mata ke bayarwa. Ina jin haka ne ko? Wato ainihin gudunmuwar da mata ke bayarwa wajen tabbatar da kenan akwai ɗabi'un tabbatar ɗabi'u irin na musulunci a wani lokaci suka ce a zamani ko a lokaci mai yawan sauyawa. Wallahi na ji daɗin wannan idafa ko ƙaidi da kuka ƙara. Kenan kun ba karatun ainihin time frame a lokaci ɗin na yanzu. To amma kaga lokaci mai canzawa ɗin nan fa yana da ainihin nashi uwar, akwai magabacinsa. An yi zamani da su ma ya canza a nasu lokacin, amma canzawan zamani a yau ya fi kowanne hatsari, in ka so ka ce da muni, saboda takallubat da waridat da kuma saridat. To da haka ku a matsayinku na mata a wannan fage ba ƙaramin aiki ba ne a kan ku, a kan mu, a kan su gaba mu. Waffaqallahu aljami'. Na kasa wannan maudu'i wanda ke gudana yau, kamar da na faɗa, kwanan wata 25 ga watan Bature, 30 ga ainihin wato Muharram, na kira da suna ƙunshi maudu'i. Na farko tukun, mace a musulunci. Na biyu, gudunmuwarta ita mace ɗin a da da yanzu da kuma mahangar nan gaba. Nazara mustaqbaliyya lil ishamat an-nasawiyya fi raf'i al-umma ila al-mustawa al-sharif al-mutaqaddima. Sannan na uku, to wai mecece ɗabi'un, waɗanne ne ɗabi'un musulunci? Ya kamata mu san su. A ƙunshi na gaba, al'umma mai sayawa kamar yaya? Nan zan hango wasu abubuwa da ya sa ainihin duniya ke canzawa, dynamics of life, taqallubat, taghayyurat wa hakaza. Sannan daga ƙarshe kammalawa, sai abin da nake kira kammalawa. Allah ya kammala rayuwarmu da alkhairi. Mai girma shugaban zama, ban sani ba in cikin wannan ɗan ƙaramin lokaci, hadhihi suwai'a, in zai yi lokacin yastau'iba hadhihi al-maqalat, hadhihi al-muqatta'at, ban sani ba. Idan cikin ikon Allah ban samu na yi sukwa na sukwa na filin ba, na yi zarya na zarye ba, to shi kenan ta sarkin Gobir, amma zaya baya a mai da iri baya, mu haɗu fin naqla al-ukhra wa asa an yakuna dhalika qariba. Yan uwa masu albarka da daraja, farko tukun wato a mace, duk mace da za ka yi magana a kanta ba ta wuce mace ɗayan guda bakwai ɗin nan, musamman ta fuskar jini, ba ta wuce wannan guda bakwai. In ma dai uwa ce, haka ne, ko kuma ya ce, ku tuna min sauran, ko ‘yar uwa ce, ko a mata ai ba jini ba ce, wannan musahara ce ai, kun gane?
Ba sa wuce ainihin, to barin ce shida, in ya so ka shigo da bakwai ka kai ta wani janibin daban. Uwa, ya, ‘yar uwa, goggo. Wace ce goggo mu dai a Hausa? Yar uba daɗa ko ƙanwar uba, ko kuma inna. Haka ne? Ɓangaren uwa kenan, ita ce khala, wancan kuma amma ce ai. Kun samu nawa? Kun samu nawa? Sannan kuma kaka. Duk mata ba sa wuce wannan, to sai dai kuma ka ce hadda mace, to ka ji jigo kenan. Kuma waɗannan dangogi gaba ɗaya guda bakwai, aya mai lamba 54, sura 25, duk ce magana a kansu. Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Al-Furqan kenan. To kaga da ya ce nasab, ai dangantaka ne ai. Waɗannan guda shida sun shigo ciki. Sihira kuma ɓangaren mace kenan, wanda zaka aura dan a samu rassantuwar tsatso, wancan gida, wannan gida. To wannan ya sa Musulunci ke jibinta muhimmanci ba na wasa ba ga matsala irin ta ainihin mace. Ƙur'ani mai girma ya nawaha matsayin ya mace. Ku lura a wurare da yawa, ko baka ce komai ba, ai akwai sura sukutun da guda, Suratun Nisa. Suran me? Billahi alaikun, hal hunaka suratul rijal? Babu suratul rijal, babu. Saboda matsayinku da Allah Ta'ala ya baku, kuma da Allah ya tashi bayani ma kan baiwa cewa ya habu liman yasha'u inathan, mace fara kaddamarwa cikin abin da ya faɗa a sura mai lamba 43, aya mai lamba wato ainihin 30 da ainihin 49. Cikin malaman tafsiri sai ɗaya ke cewa a nan Allah ya ce inathan, ya kuma ce azzukur bil ma'arifa, wancan ku bin nakira. Dalili sai suka ce huna qaddama al-untha ala dhakar jabran li kasriha li'annaha majbura maksura, فجبر الله كسرها عن طريق التقديم على الذكور. Ma'ana wadda kuka rena nan, to ita na fara ma ambata anan. Ku duba, ba kun rena ta ba ku kafirin jahiliya da ayi misali, to ita Allah ya fara gabatarwa. Ba ma wannan ba, mafi tsada, mafi girman halittan Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce waye kai, waye kamar ka, waye san asali ya naka, waye samu yabo irinka? Tunda Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka waye gaba. Waye ke nufi kenan? Annabi Muhammad. Shi da kanshi haihuwar fari, farin farawa, farkon farkontaka, wa aka fara bashi? Unsa wala zakar? Ka gani, cikin annabawan nan akwai wanda Allah ya bashi mata zalla zuwait, ba mace. Wace ce? Wane ne? Annabi Lut. Lut. Wani kuma Allah ya bashi maza zakaru zalla. Wane ne? Annabi Ibrahim, ba mace. Wani kuma an tara mai, shi ne Annabi Muhammad. An gane ko? Wani kuma ya bashi a ɗoɗashe, aqiman, shi ne annabin Allah Yahaya. To kaga ita wannan aya ta Shu'ara, ko kuma a Shu'ara, ba Shu'ara ba, ka Ashura, tana nuna maka reality, waƙi ne na annabawan Allah. Me yasa na kawo wannan? Nuna mana inda Allah Ta'ala ya jabbara mace kafin namiji, waɗanda suke rena ya mace. Sannan kuma Nana Asma'u bintu Umais, farko ita matar Sayyidina Ali, da ya rasu Sayyidina Abubakar ya aure ta. Baya ga shi, ɗaya daga cikinsu ya aure ta. Na ɗan yi mantuwa, matar ainihin Jafar ne tukun, Ibn Abi Talib. Jafar da aka guntule masa fukafukin shi guda biyu, hannunsa guda biyu, Annabi ce an canza mai fiffi hannun shi, an ba shi fiffi ya tsiru fil janna. Har suna kiransa Ja'far ne Tayyar. Ibn Umar yana kiran ɗan Ja'far yabna dhil janahayn, yabna, ya kai ɗan da flying Ja'far. To ita nan Asma matar shi ce, da ya samu shahada Abubakar ya aure ta. Bayan ya rasu sai na Ali aure ta. Daraja kan daraja. To wannan mata ta samu daman halartar hijira a ainihin Habasha. Da ta dawo Ta ce, hal anzalallahu fina shay'an? To Allah ya saukar da wata aya akan maza kuwa? Suka ce a'a. Ta je gun manzon Allah kamar za ta yi kuka, ta ce, ya Rasulullah, ya wailan nisa, ma balun nisa la yuzkarna bi khairin ka dhikrillahi rijala aw kama qalat. Ya manzo Allah, mu mata ba a ambaton sa Qur'ani ne sai mata kawai. Ce kwantar da hankalinki. Ta bar wurin kenan ba sai Allah ya saukar da aya: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sadiq. Ko ba ku ji ayan ba ne? Ku karanta inji, ku karanta, iqra'ana: innal muslimina wal mu'minina wal qanitina wal manene kuma was sadiqina was sabirina wal khashi'ina wal mutasaddiqina, haka ne kuwa? Wasa'imina wasa ko ƙarisa sai me? Wal Hafiz wal Hafiz. Masu ambatan Allah maza da masu a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Sura mai lamba 33, aya 35. A wata lakca na samu da suna Raba Daidai daga Mahalicin Daidai, saboda 'yan daidai don aikin ranar daidai, don su amfana da daidai, su shiga aljanna a daidai, kuma su ji daidai in Allah ta'ala ya yarda. Kenan a nan kenan duk inda aka ambaci maza ba ambace ku ba. طيب وش المشكلة؟ مشكلة فين؟ ما في مشكلة يا جماعة. Amma bature mai jan kunne, ɗan bakin ciki, jikan Yahudu ibnu Yahawada, yana muku bakin ciki. Suka zauna a 1834, in ban mace tarihi ba, ko 1888, suka rubuta Protokollat Hukama Sahyun, the Protocols of the White Men of the Jew Society. Suka ce ga yana zama da mata musulmi, ku nuna mata ƙauyanci ne hijabin nan, kidahumanci ne, raƙumanci, agwagwanci ne, ki fito ki zama kamar ainihin irin su ainihin Dorothy Loman, irin su Greta Garbo ta Hollywood. La ilaha illallah. Aka samu 'yan boko da suka bokantu boko boko ko a halake cikin mata da suke da'awar musulunci. To da lokaci sai mu bi ainihin karatun filla-filla, lakin nazarar waqt. Waɗannan a taƙaice nuna muku yadda musulunci ya nawaha matsayin ya mace. Duk inda aka ambaci namiji, an kawo ya mace. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 49, 13: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa waja'alnakum shu'uban inna akramakum inda atqakum inna Allaha alimun khabir. Kenan mafi daraja a wurinku, mafi takawa, ba wanda ya fi ku mazantaka ko matantaka ba. Al'ibra bit taqwa. Wani malami yake cewa idza kunta turidu al-akramiyya fa alayka bil atqiyya. Da ya ce akramakum atqakum. طيب الأتقية تتحقق بعد الأكرمية. Baka da wata qima in babu taqwa, baka da kasuwa in sahata a gaban Ubangiji bi ghairi at-taqwa. Kaga nan me mahallin shahid? Min zakarin wa untha. Kenan gida baya tabbata sai da al'untha. Sannan kuma Suratul Nisa, kamar da na faɗa can nake, akwai sura sukutun da guda mai suna Suratul Maryam. Ai kimantawa ne. Duk wani littafin da aka saukar, babu littafin da ya mutunta ya mace irin musulunci. Wallahi babu. Duk faɗa kawai ake. Ko magana wa ranar mata ta duniya, yaushe aka ƙirƙiro? Kwanan nan ne, duk 8 ga watan March suke yi. Is recent. Kafin duniya ta san 'yancin mace, musulunci ya ba da 'yanci fiye da shekara 1000 da suka wuce. Su ko sai 1948 suka fito da abin da suka kira al-i'lanul alami li huquqil insan, the Universal Declaration of Human Rights is a later issue. Nahnu lakum sabba, mun riga ku. Ta ma bakin cikin ya ci me sai dai ke kike son ki zama kamar raƙumin hamada. Hamada, raƙumi na cikin hamada, ga ruwa a tozon shi, kishi na kashe shi. Wa min al-ajaibi Wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusul kal aisi fil bayda yaqtuluha adh-dhama wal ma'u fawqa zuhuriha ايش mahmul. هذا عجب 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 عجب. Ga medicine, but I cannot access it and it's accessible. Me matsalar ne? An canza tunanin, an rudar da wasu daga cikin matayenmu feminism da ƙaryan ci gaba. Ai America ta yi kaza, ai Ingila, and so what? Ingilo, Americo, ku bani da ƙur'ani na, ku bani da ta'alimi na da karantarwa ta. Ya jama'a, sannan kuma malamai suka ce aika akwai wata halitta da Allah ya ajiye a cikin ya mace, duk wani mai rai sai ya bi ta wannan halitta din kafin ya zo duniya. Ita ce me? Wa nuqirru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamma. Da haka malamai suka ce duniya guda biyar ce. Akwai alamun zarra, akwai alamun rahim, akwai alamul ibtila, akwai alamul barzakh, akwai alamun nashar, akwai alamul mahshar, akwai alamul sannan akwai imma alamun ni'ima ko alamun niqima. These are the worlds. Mahallin shahid, akwai duniyar rahim, mahaifa. An kunshe ki, an kunshe ni a wurin. To sunan mahaifa da Larabci, dan Allah ya sunan shi? Arrahim. Sai suka ce an ɗauko daga rahama ne. Shi yasa mace take da tausayi matuƙa gaya. Ɗanta ya callara mata fitsari a koko, ta ce Allahu akbar. Kai ko sai ka fara yi, ku zo ku ɗauke shi da Allah, ni da kai ba zan jure ba. Da wannan tausayin take tausayin mijinta. Yanzu kaga ita hajiya mai ɓoye ce fa ne, kaga ai tausayin miji ne ko misali, ko ba ka ba? Ai tausayin miji ne. Lamido ya gyara muku, tausayin miji ne ai, amma kuma bai kamata ta yi ba, saddan lizzari'a. Ina fata an gane ko? To kaga nan suka ce wannan kenan. Sannan malam ke cewa ai kaga Annabi Haruna alayhi salam, lokacin da ɗan uwan shi, suka ce Haruna akbaru min Musa bi sana wahida, ya kama gemunsa sai ce yabna umma, bai ce yabna abin ba. Sai malamin a nuna maka cewa dangantaka in ana so ta yi girma sai an raba da uwa. Duk kusan matsayin mace a musulunci. Ko mu da Hausa kakan ce ai wani dan uwana ne, ana ce dan uba, dan uba riga kaya, in ji Bahaushe. In kana son zumunta ka ce yan uwantaka, ba cewa me yan ubantaka. Nigeria mai muke kiranta? Fatherland ko motherland? Wanne fi? Suka ce fito ka ce motherland, don sai fatherland, saboda akwai mushkila game da yan ubantaka. Ban na cewa dole ba ne, a iya samun shaƙiƙai ba su da zumunta da ke tsakanin yan uba a yana hada warid. Sannan kuma ku lura, ko a rabon gado malamai sun ce mutane bakwai ba sa cin gado, suna da formula. Formula din shine mai ish laka rizqun, ainun shinun lamun kafin ra'un zawin qaf. Wannan shine formula din. Ainun adamu listihlal, yaro ya faɗo saraka mai yitan bai yi kuka ba, shi babu gado ai. Kun gane? Shine ainun kenan. Shinun ashak, tsakanin magaji da wanda za wa riga mutuwa. Bari ba ku misali, mace da miji, la samaha Allah, suna tafiya suka yi hadari a mota, duk suka mutu instantly. Aka zo aka rasa wa riga wani mutuwa. Fuqaha sun ce ba gado anan, domin daga cikin sharaɗin gado labudda min tahaqquqi hayatil warith wa mautil mawruth. To nan ba mu sani ba, sai suka ce to ko bare. Amma inda a medicalance a yau, a medicine, za a samu likita ya tabbatar da eh, mun zo mun tadda wani is breathing his last, matan tana numfashi already, mijin ya zama kawai ya riga ya mutu, to ana akwai gado saboda mata na sauran numfashi. Inda fata kuna ganewa ko? To akwai inda nake so na kai, an samu shak. Sannan sai mai ish laka rizqun, arra riq, riq bauta, li'anna al-abda wa malahu limalikihi, ko ba ka ba? Da kai da kayan mallakan wuya ne, riq kenan. Sannan sai kuma mai zayin zina. Yawwa, suka ce inda zina to ba gado. To na an zo wurin, to ai Shi ɗan ba zai gaji uban ba ne, ko shi wannan fajirin, amma uwa za a gaje ta. Li'anna al'umma la tufqad, ba a rasa uwa ai. Ko bu gane ba ne? Shine saƙon a shahid, an fara fito maka da mizar ya mace har a yanayi irin wannan ma, domin ɗa yantasibu ila ummi. In ka ce qawm, kana da ainihin paternal fraternity. Idan kana da uba da zaka jingina shi, ko ba shi da shi, ba kuma zina ba ne. Amma Annabi Musa a ce Isa Musa li qaumihi, saboda a cikin Banu Isra'il zai ce ga baban shi, amma Annabi Isa sai dai uwa kawai. Da haka malamai suka saka ba a cewa qaum, suna ce Ibnu Maryam. A fahimtunna? Tayyib. Sannan kuma sai qaf, shine me? Shine me? Qatl. Waɗannan su ne wanda ba sa cin gado. An baki, shin mai ruwa, lamun, kaulasan, ra, zaira da kuma ƙaunakai. To mahallin shahid zaira a wurin, kaga ya ƙara fito maka da wato mizar ya mace. Wanda ya kashe wanda zai gada dan ya gaje, sai haramta shi. Man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmani. Qaida usuliyya fiqhiyya. Mai ashahid zayun ya ƙara nuna maka me ƙimar mace. To bayan wannan da sauransu, misali, ai kaga da yawa daga ciki suna cewa mother is everything. A majalisar da ake kira wai ta Ɗinkin Duniya, Allahu alam ɗinki take ko ɓarkewa take, Allahu alam. To amma dai sun tabbatar da mace mace ce misali. Ba a buƙata su ce komai saboda mu wadatar nusus ɗin misali. To baya ga wannan gudunmuwar, sai kai tsaye gudunmuwa, wato gabata ta biyu kenan bisa lokaci, gudunmuwar ainihin mata a da da yanzu. To zai ƙoƙari gaskiya dan shut up in wuce, in yi skipping wasu duk abubuwa saboda lokaci, dan ya ka dora majan sallah a masallaci Islamic Center. Da haka zai ƙoƙari in kasance lokacin da ainihin imam ya gaya min. Kafin haka, Nana Khadija, dan girman Allah, wace gudunmuwa ce bata ba manzon Allah ba? Eh? Da dukiyarta, da hankalinta, da kasuwancinta, da soyayyarta. Ta ba shi shekaru nawa? Ya girme ta, ta girme shekara nawa? Wannan shine mafi shahara, amma bincike ya tabbatar ba haka ba ne. Alhakim cikin Mustadrak ya daƙaƙa na ce kai shekarun bai kai haka ba. Na'am, ta baji roughly shekara 3 ko 4, bai kai 15 ba. Is debatable, lakin haka wani mushtahir. Ka kalli age rank din, amma saboda charming qualities na Muhammadu Rasulullah, she was magnetized, she was mesmerized, she was pulled to the Muhammadan character. Kuma mazaje, halayenku na kirki ya ja ku zuwa ga matayenku, har da kuma aito na akwai kabbara ta siyasa ko ya jama'a. Ka zo gida fuska a busan kamɗarera, ba rahama ba tausayi. Alhaji, ke ba tausayi, bai kamata ba. To abin da nake cewa a gurguje, Nana Khadija sai da ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda takwas. Na fata an gane ko? Gashi nan cikin Sahihul Bukhari, hadithi mai lamba ainihin 6900 da ainihin 82. Haka Muslim, hadisi mai lamba 100 da ainihin 60. Mai ta ce da shi? A wata ruwaya adadin bai kai haka ba. Da ya tsorata a cikin farkon wahayi, ta ce wallahi kalla abishir. A wannan lafazi, ina don cewa ina jin tsoro ba ya Khadija. Ta ce ina, Allah ba zai maka haka ba. Wani yaƙini ta samu? Wani wahayi aka yi mata? Don ku gane taimakon da suka yi a da kafin mu zo yau, sannan nan gaba. Na haka fefar gaskiya ba ta ɗan ƙaramin lokaci ba ne, ni a fahimta ta. Sai dan ɗauko abin da kila zai bi zamantowa kai tsaye kafin in wani lokaci a abin nan kuma. Sai ta ce mai? Ta ce innaka latasilur rahim, ko ba haka ba? Ta ce wallahi Allah ba zai tozarta ka ba. Ta ce abadan. Fa'allalat bayan bi hadhihi ta'lilat innaka, suna kiran wannan lafzun ta'alili, inna litta'lil, domin kai ya Rasulullah la tasil, wallahi kana sadar da zumunta, arrahim a cikin mahaifa ne ko? Na biyu, wa tasduqul haditha, ai ke ba makareci ba. La ilaha illallah.
Dan Allah ba za ta yi taimako, ba za ta yi ƙarfin gwiwa ba? Mijinki ya ce, "Wance, ina so in shiga siyasa don in yi maganin fasikanci da sabon Allah. Wallahi buri na kenan." Misali nake baki. Sai kika ce, "Yallaɓai, wallahi ka shiga, na san gaskiyarka da kirkinka da nagartarka. In ka ga abin ya caɓe amma ka fito." Baki ba da shawara mai kyau ba? Yarki ke, ki tabbatar da nagartaccen mutum za ki kawo mana, ba magana kuɗi muke ba. Ai kaga da daɗi. Nana Khadija ta ce da shi, "Kana gaskiyar magana. Wa tahmilul kal, alkal ɗawainiya. Duk nauyi kana ɗauka na dangi. Ke an mutu an bar dangi a hannunki, 'ya'yan ƙane, wani taimako kike yi? Da shawara, da magana, da ra'ayi, da taimako." Na huɗu, wa taqri dhaif, taqri ad-dhaif. Duk bako in ya zo kana ba shi masauki. Ko? Shine alqira, in ji Albadamasi kenan. Sannan na biyar, wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Duk dangogi na gaskiya sai an ganka wurin. An gane ko? Ok, abu guda biyar ta faɗa. Wannan dan Allah ba taimako ba ne? Ba gudunmuwa ba ne? Shi kenan. Sannan idan ka koma a gurguje, Nana Aisha, Siddiqatu bintu Siddiq, zawju asdaqi sadiqin. Aisha mai gaskiya, 'yar mai gaskiya, matan kankat kan gaskiya, mai zaginta Allah wadan shi, Allah kyashe mu da sharrinsu. Ku mai da hankali 'ya'yanku akan wancan bamagujar aqida. Fal hadari al hadari, Allah ka tsare mu. Nana Aisha, in ka koma ɓangaren karatu, tana da ruwayar hadisi 2010. Duk cikin mata ba mai iliminta. As-Suyuti ya waƙe waɗanda suka fi kowa yawan hadisi. Ya ce, "Wal mukthiruna fi riwayatil athar Abu Huraira ta yalihi Ibn Umar wa Anas wal bahru kal Khudri wa Jabirun wa zawjatun Nabi." Zawjatun Nabi Aisha. Wanda suka fi kowa riwayar hadisi hai guda bakwai ne. Abu Hurairata, Ibn Umar, sai wane ne kuma? Anas. Ukun nan ne kadai suka wuce na Aisha wajen riwaya. Ibn Abbas bai kai ta ba, ko da ya kawo ta a ƙarshen Imam Suyuti a nan. Sab'un min as-sahabi shi ma ya koro su. To kaga da wannan ilimi Aisha ta ba da gudunmawa wanda ba ka tsammani. Al-Imam Zahabi ya faɗa cikin wato littafinsa Mizanul Ihtidal fi Naqd Rijal cewa cikin hadisan nan maɗuɗai masu yawa muttafaq alaiha, wato su ne wajen guda 154. Wasu Bukhari ya infiradi da su, wasu kuma Muslim almajirin shi. Me nake cewa? Ta ba da gudunmawa wajen ilimi. Ko kuwa min in da'awa, ai ilimi kuke gabatarwa. Duk shekara wannan conference da kuke, ai ilimi ne ai. To akwai abin da ya fannin taimako? Da ilimi ake samun galaba a kanka. Wallah, العلم خير للفتى أفضل كل الأمر، من نال علما نافعا نال جميع الخير. In babu shi sai kai ƙasa. Eh wallah. Wannan kenan. Sannan kuma in ka koma ɓangaren wato medical profession, in za mu kira da sunan. Dan Allah bari in tambaye ku, wace ce unguwar ta farko a tarihi? In kin sani ki ɗaga hannunki. Ɗaya, mace ɗaya, ehen. Biyu, ehen. Ungozoman farko wace ce a tarihi? Waqt. To malama, bismillah, wace ce? Na'am?
Sorry, dama na so na ce Nana Aisha, na so ina tsammanin maganar magani.
Alala, ina maganar likit, ungozoma nurse ta farko a tarihi wace ce? Na'am? Bintuwa? Ya kwa ce Bintu ba, ina ibnatu Bintu man? Oh, Hindu? La. Yanzu kuna ba ku sani, malama, bismillah. Nana Hauwa? La. Wace ce malama? Maryam? La. Ya salam, ya salam. Yanzu ba ku sani ba? To ina zuwa, ba zan gaya muku, zan ba ku ABCD ku zaɓa. Kun shirya? A.
Nana Asma'u bintu Umais. B, Nana Rufaida bintu Sa'adin Al-Khazrajiyya Al-Aslamiyya. Na zo, na zo, na zo, na zo, na zo. C, Nana Khadija. Wacce ce malama? Nana Asma'u. To albarka, albarka ba ita bace. Ba ita bace. Na'am. Nana Rufaida ya jama'a. Nana Rufaida. To kun san abin da ya faru a wannan taimakon da ta yi? Ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ki je ki zauna a masallaci ki yi jinyar Sa'ad ibn Mu'adh. Sa'ad ibn Mu'adh Al-Ansari Al-Khazraji, mutumin da a dalilin wa'azin Mus'ab ya musulunta. Lokacin da Mus'ab ya je Madina ya sauka gidan Sa'ad ibn Zurara, Usaid ibn Hudair, su biyu. To abinda nake cewa a wannan gabar, Nana Rufaida wasu na kiranta Ku'aiba, amma na tambayi wasu mata, ku ji ɗalibai, yaranmu, 'ya'yanmu, wata ran a wata makaranta ta aikin ungozoma Kano, duk da fararen kayansu. Na ce, na tambaye su, ina tambayar, kun san me suka bani amsa? Ɗaya ta ce, "The first nursing system in the world is Florence Nightingale." Na ce, "La ilaha illallah. Nightingale, wa ma adraka ma Nightingale? Nightingale?" Na ce, "Yarinya, baki san tarihin musulunci ba? Turawa sun san Rufaida ta girmi Nightingale da shekara 1200, amma ba su da ita ba saboda hasadan min inda anfusihim, suna inkarin thaqafarki." Nana Rufaida ita ce ta farko. Wallahi haka ta dinga yi wa ainihin Sa'ad ibn Mu'adh magani har lokacin da ciwon ya fashe ya samu shahada. Yana ɗan shekara 6 duka-duka a musulunci. Amma wallahi da aka zo binne shi, an gama, ku yi shiru da Allah. Annabi yana tafiya akan kafar shi, ya ce saboda cincirin da mala'iku da suka zo ta'aziyar Sa'ad ibn Mu'adh. Tare da haka kabari ya ƙunshi Sa'ad ibn Mu'adh. Abinda nake cewa, wannan mata ta ba da ainihin taimako medically, tibbiyan, a medicalance, a irin tata hanyar, amma sun ƙi su amince. Amma na san an buɗe wani asibiti a Pakistan har aka sa mai suna Rufaida Prize for Medical Excellence. Na ce good. Shi recognizing excellence is excellence itself. Yeah. Ka gane kirki, kirki ne a karan kanshi. Inkarin kirki rashin kirki ne. To wallahi wannan mata ita ce ta farko. Nightingale an haife ta ne a France, Florence, a 1820. Ta mutu ina jin 1910. Na ji tana taimako, amma ta kai wannan? Hiya kafira wa ukhtuna mu'mina, hal yastawiyani mathala? Abadan, abadan, abadan. To kusan da wannan ya jama'a. Sannan kuma ba ita kadai ba, tana da tawaga da ke binta ɗu gida kaza a wannan zamanin na annabci. Akwai irin su Ummu Atiya, wanda ita kuma ta yi fice wajen wanke gawa. Ka gane? In aka haihu ana jin tsoro, ita ce ke wanke gawa. Nana Ummu Atiya Al-Ansariya. Akwai irin su Ummu Sulaim, gyatumarwa Anas ibn Malik. Akwai Hamnatu bintu Jahshin. Akwai kuma Laila al-Ghifariya, matar Abu Dharrin al-Ghifari. Akwai kuma Ummu Ayman, an gane? Akwai kuma Ar-Rubai' bintu Mu'awwid. Waɗannan kaɗan ne cikin tawagan da ke ƙarƙashin jagorancin Nana Rufaida a fagen magani a wannan zamanin, an kuma amfana. Baya ga nan, mata a wadda na ce da ku gudunmuwarsu a da, kafin yanzu, kafin nan gaba. Sannan wani zamani ne ke da rikice wannan? Kenan maudu'i ne mai faɗin gaske. Sannan kuma a fagen yaƙi, ka ɗauki, zan ba da misali yaƙi guda biyu kawai. Ba zan ambaci yaƙin Badar ba da aka yi a shekara ta, in ban mance ba, shekara ta biyu, 17 ga watan Ramadan, da kuma yaƙin ainihin Uhud, ko ba ka ba? Uhudun da wani sahabi ya ɗaura janzani ya fito yana gurnani, yana inni mru'un ahadani khalili wa nahnu bis safi ladan nakhil, alla akuna fi dakhil adrib bi sayfillahi war rasuli. Shine wa? Abu Dujana Simak ibn Kharasha. To a wannan yaƙi na Yarmouk, Wannan kun san an gwabza da Turawa ne, Turawan Italy, Romawa a lokacin. Kun san su takama da tarihin tsiya Romawa da irin su misali Alqadisiyya. Malamai sun ce adadin waɗanda suka fito jihadi a yaƙoƙin Yarmouk da Qadisiyya sun kai mata 1000, 1000. Kuma wallahi ba rakiya suke ba, kowace da makami a hannunta a wannan lokacin. Haba malam. Sannan kuma Asma'u bintu Abi Bakr Siddiq, da ita da mijinta Zubair bin al-Awwam, kun gane ko, ta halarci yaƙin ainihin Yarmouk bisa jagorancin Khalid bin al-Walid. Kuma wallahi wahiya ala firashiya wata zamjar ka ta zamjar saif, kamar gurnanin zaki, tana qatalakum la ya kuffar, ana bintul Islam. Yanzu fa Allahul musta'an. Allah ka mai da mu hanyarka. Akwai Khawlatu bintul Azwar, ta yi musharaka a yaƙin Yarmouk, kun gane ko, kuma ta kasance mulaffama. Wace ce mulaffama? Ta rufe fuskanta, niqabi, ba a gane ta. Khalid shine komanda, ya ce wani mayaki ne wannan ne yana sauke kan kafirai. Ta ce ni ce daga cikin kwamandodinka ya Khalid. Ce la, ashe mace ce, mace. Falau kana nisa'u kaman zakarna lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali famatta shamsun wala tadhkiru fakhrun lil hilali. Kai co, garin daɗi na nesa, ngulu ta leƙa shadda. Allah ka mai da mu zuwa ga daidai. Ya Ubangiji, ga bayin kamata nagartattu, salihat, qanitat, muti'at, hafizat, qari'at, qa'imat. Haka kuke ko baka kuke ba? Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kullu bi hafizin. Ku zamanto sama da haka. Wallahi haka suke wannan yaƙin, aka samu galaba. Ummu Hakim a cikin wannan yaƙin ta fita da ita da mijinta Ikrama dan Abu Jahal, ya samu shahada. Ita ta ɗauki takobinsa sai da ta kayar da kafirai sama da 30. Sannan kuma idan ka zo fagen ilimi fa, gudunmarsu a ba don ka san kaga al-Islam sani'ul ummahat. Islam is a producer of mothers masu manufa. Idan ka kalli abin nan, wace ce ta riƙe mana mushafi bayan an tara ƙur'ani a gunwa aka bar a cikin custody na waye? Na Hafsa. Haka ilimi ta tsare mana, yana hannunta Abubakar ya rasu, yana hannunta Umar, har zamanin Sayyidina Uthman da ya raba zuwa ƙasashe. Hal qira'at suka bazu yau, wani yayi da ruwayar Imam Warsh, wani Imam Hafs. Na ce Maliki yawmiddin, cikin qurra wa ke faɗin wannan? Na tambayar ku, tsari na nakan yi tambaya. Na malama, wa ke ce Maliki yawmiddin? Warsh. Wa ke ce Maliki yawmiddin? Cikin makaranta dukka suwaye suka fi cewa Maliki? Masu Maliki sun fi yawa ko masu Maliki sun fi yawa? Masu Maliki sun fi yawa. To albarka. Masu Maliki duka-duka mutum biyu ne. Wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda siratin wa sirati liqumbula bihaythu atawassa zayan ashimmaha lada khalafin likhalladi lawala. Kunga nasirun ramzi ne na ainihin wa Hafs, ra'un Kisa'i, su kaɗai ke cewa Maliki. Kuma da kowane kai yayi wata riƙe mana musaf ɗin na Hafsa. Wa yake cewa zirata? In sake tambayar ku, ihdina zirata yayi ishmami, wane ne? Na'am, Kumbul alamakin kumbulo wani matsala ba. Eh, to shi ke saboda lokaci. Khalaf shi ke ce zirata daga Hamza. Wa Hamzata ma azka min mutawarri'in imaman lilqur'an murattila. Barakallahu fikum ya jama'a. Wannan abin da muke da shi muna annashawa ba dinna na Hafsa ta riƙe mana kofi ba. Kina ina, ina ina wannan lokacin? Haka kawai saboda jin daɗin soson duniya mu zo mu saki abin da muke da shi bayan muna da ainihin wani role models.
Haba jama'a, wallahi bi'sa na badala. Allah ka kiyashe mu. A gurguje yan uwa, cikin malaman da suka ba da guduma ta fagen ilimi, kun ji misal na nawa? Akwai kuma Sukainatu. In ka koma cikin mata a wannan zamanin sahabbai, wanda in ka so ka ce na bala'i ne wajen haddace ashirul arabi, akwai Sukaina, ko ka ce Sakina, yar Sayyidina Husaini ce, kun gane, adiba ce. Ko ne ita Sakina ɗin nan, saboda tsananin kyanta, 'ya'yan Zubairu guda huɗu suka yi taro, yadda cikin siyar ya faɗa, da Abdullahi ibn Zubair da Mus'ab ibn Zubair da kuma wane ne, Urwa, 'ya'yan Zubair guda uku da kuma Ibn Umar. Sai suka ce kowa ya yi buri me yake so ya samu. Abdullahi ce ni wallahi ni khalifa ne ke so, kuma ya samu. Ko da ƙarshe kaga an kashe shi, zakum khair. Sannan sai wa Mus'ab ya ce ni in zama to me, in zama mai ni, ya ce ni buri na in aure Sukaina da kuma Aisha bintu Talha, saboda kana ta bari'atil jamal, kyau sun kai inda suka musu suka yi kansu, kuma sai dai aure su din. Shi kuma Urwa ya ce to ni kuwa ilimi nake so, a zo a ɗauki ilimi daga gare ni, kuma Allah ya bashi. Har malamai na cewa idan kana neman fuqaha'ul Madina guda bakwai, yana ciki. Idza qila man fil ilmi sab'atu abhurir riwayatuhum laysat anil ilmi kharija fa qul lahum Ubaidullahi Urwatu Qasim Urwa. Sannan kuma shi Ibn Umar, kun san me ya ce? Yace innani atamanna an yaghfira Allah li dhunubi, yana ma Allah ya fi. Sai malamai suka ce tunda ukun ya ba su, shi ma Allah ya yafi mai zunubin nashi. Menene a shahid? Sakina na ambata dan ba ku tafi game da ita. To ita Sakina, ina so ku ji baitu, ku ji daga cikin wato hikimarta. Da aka kashe babanta Sayyidina Hussein ranar 10 ga watan Muharram a Karbala, karbun wabala, ta wasu baitoci masu sosa zuciya. Shi'a suna ƙarya an kashe Hussein. Waye kashe Hussein? Ba ku ba. Shamaru ibn Dhul-Jawshan, Shi'a ne, magoyin bayan Sayyidina Hussein, shi ya kashe shi, shi ya ɗau takobi. Su suka kashe Muslim ibn Aqil, su suka kashe Hani ibn Urwa. Ku zo kuna ƙarya, shedding the crocodile tears, dumu'u timsah, hawayen kada. Ka san kada mugu ne fa, kada yana cin nama yana hawaye, da haka ke crocodile tears. Ko kashe shi. To mu mun ce Allah ya la'anci wanda ya kashe na Hussein, amma shi ya ƙarya suke, su suka kashe shi. To shi ne take rera waƙa don ku fahimci iliminta, ko ba ku mun kwankwada daga iliminta. Duk ɗalibin ilimi in yana da naqasa fi lughal arabiyya, miskin. Dawla arabiyya tatada'a min al arabiyya da sarfu ɗinta da lugha ɗinta da komai nata. All departments of Arabic language, you got to master it. Harshen iyar da saƙon Qur'ani menene? Bilisanin arabiyyin. Ku ji mai tace? Tace madinatu jaddina la taqbalina fa bil hasarati wal ahzani jina ala fakhbi rasulillahi anna bi anna qad fuji'na fi abina wa akhbir jaddana. Tace wa inna rijalana bit sar'a bila rusin wa qad dhabahu banina. Wa akhbir jaddana, manzo Allah kenan, wa akhbir jaddana anna usirna wa ba'd al-asr ya jadda sabaina wa qad dhabahu al-Husayna wa lam yura'u janabaka ya Rasulullahi fina. Cikin baitoci sama da 70 nuniya take cewa wayyo Allah, Madina mun dawo cikinki, kuma bar Hussein can an kashe shi, kila ba za ku karɓe mu ba, mun dawo cikin baƙin ciki. Take cewa to ku ba manzon Allah labari, kakanmu kenan, ku gaya mai, ya manzon Allah, mun sha mamakin abin da aka yi game da ainihin babanmu jikanka. Ji Sukaina, wasu na kiranta Sakina. Take cewa wallahi ya Rasulallah, manzon Allah lokacin yana raye ne? Ba raye yake ba. Take cewa mazajen da muka tafi 'ya'yan Husaini ga munan sar'a a kwankwanci an karkashe mu, bila rusin, ai bila ru'us, Saboda darurar shi'iriya, inda ce ru'us sai baitin ya kare. Bila rusin ai bila ru'usin. Haka suka gungunta lakamu, kuma haka aka yi. Wa qadhabahu albanina, sai mai ƴaƴa maza yankan rago. Wa akhbir jaddana, ku ba kakanmu labari, manzon Allah, ga abin da ya faru da mu. Cewa wa ba'd al-asri, bayan ma sun samu a cikin sasari, ya jaddu sabaina, sun mai da mu kuma bayi, jikokinka ya Rasulallah. Malam tana wannan waƙa tana kuka. Ku fahimci saƙon da ta bayar, lughal arabiyya, gudunmuwar da ta bayar. Ta ce wa qad dhabahu al-Husayn, sun yanka Husayn. Eh, walam yura'u, ba su kiyaye janabaka, matsayinka ba ya manzo Allah, ba su damu da wannan ba. Fina wajen adab, Sakina ta ba da gudunmawa. Daga cikin su, cikin lokacin da nake da shi, Mr. Chairman, akwai Walladatu bintul Mustakfa. Ita kuma Andalus ta rayu. Musulunci a Andalus ya rayu shekara 840. Na aka Imam al-Qurtubi, Abul Walid al-Baji, an gane ko, da manya-manyan malamai. Amma yanzu abin haushi, nama na jan kare madadin kare ja nama, sai ka iske yara sun fi haddace Seville Football Club. Ina football fans? Na san mata babu ku ciki. Ka tambaye su da Allah ya sunan Sevilla, ba su sani ba, amma sun san Seville FC a cikin mai La Liga. Ya ƙwarai kuwa, ƙungiyoyin ƙwallon kafa guda 20 a La Liga, Premier League guda 20. Yeah, really. Tottenham kaza, Man United, su samarinmu suka kiyaye. Sevilla ɗin nan da kuke magana ita ce babinin Ishbiliya. Ishbiliya garin Al-Mu'tamad ibn al-Abbad, garin al-Imam Abubakar Ishbili, wanda bai samu damar zuwa aikin hajji ba. Haka Ibn Hazm, har mufti Saudiya ya ce na yi ma Ibn Hazm hajji don samu lada. To wannan mata Alwallada a nan ta rayu a Qurtuba. Akwai kuma Ulayyatu bintu Al-Mahdi, ita Abbasiya ce, da Aisha Alba'uniya. Waɗannan ilah sun yi fice dukkaninsu a fagen ainihin mai adab. Amma dangane da ilimin addini, Mr. Chairman, with your permission, quickly, kuna ji na? In yi san kuka ji wannan, sauran ku je ku yi hukunci. In ba ka ba, ya kamata in ce to wai ina so in san the typological characteristics of the present time. Waɗanne abubuwa ne ke sa zamanin yau is ever changing, is dynamic? Mu fito muku da tarihin CEDAW da suka yi 1979, aka ratifying 79. In ba ku tarihin ita kanta Agile, har in shigo muku da tarihin masu surutun wai Abrahamic religion a zama ɗaya da Kirista, duk ɗaya ne wai mu. In haka suka ce, kuma yana shafan ku. Suka yi taro ƙarƙashin Paparoma John Paul na 27 ga Oktoba 1986 a garin Assisi a Italy. Na je Italy last May, na kai ziyara ainihin Napoli, na je Colosseum, because da'i muhimmi ne ka san me ke fatar da makiyanka don ka gane kawancinsu. Na je St. Peter's Square, fada Paparoma, na je, oh, me kuke da shi nan? Ba ku da ɗaya cikin goman abin da ni nake da shi a haramin Makka. Ba wai su na gaya musu ba, kana ce na tsoka na faɗa a gidansu. Media na gaya musu, sun ce ku je ku yada. In aka cewa ya faɗa, ku ce ba ku sani ba, sai na koma Najeriya. Ina son gaya muku, waɗannan mutane wato sun yi rayuwa na addini da karatu. Sannan a gurguje, cikin matan da suka ba da gudunmawa, al-Imam al-Hafiz yake ce wallahi matan da suka ruwaito hadisai babu ɗaya da muka taɓa tuhumarta, dukkansu masu gaskiya ne. Ai shi ke da naqd rijal, ya ce laysa hunaka wa'ida muttahama. Kaga wannan girma ne gare ku. Amma mazaje ku dace kai muttaham, kadhibun, matrukun, mat'un cikin mazaje. Yace duk binciken da muka yi ba mace ɗaya da aka yi mata negative criticism game da hadisi. Wannan dan Allah ba manqaba ce ko manqasa ce? Manqaba ko manqasa? Manqaba min almanaqib. Kuma za ku zama haka da yardan Allah.
Da fata an gane ko? Sannan kai ce babu ɗaya da ya batta. Maimunatu bintu Sa'ad, ita yarinyar manzon Allah ne ma, a gidansa take aiki. Amma Ibn al-Athir ya faɗa yake cewa Sayyidina Ali yana nemo hadisi daga bakinta, ko mace ce. Karimatu Ummul Karam, al-Imam al-Baghdadi al-Khatib a wurin ta yi karatun Bukhari. Duk shekara tana aikin hajji. Ana kiranta muhaddisa, mu'allima, shaikha, muslima. Ta rayu shekara 100, sai dai ba ta taɓa aure ba. Ikon Allah. To nan ba za mu yi koyi da wannan ba. Tana da mulabasa ɗinta, amma malama ce na hadisi. Mace ce, ku riƙe sunanta, Karimatu Ummul Karam, wato ainihin Almarwaziya. A gurguje, Alhafiz Ibn Asakir yake cewa wallahi na karanta hadisi gun mata 80 da ɗori, mata ne malamai na. Ibn Asakir mai Tarihu Dimashq, volume guda 80. Da na ga littattafan, wallahi na tsorata, na ce kai Muhammad, yau ka karanta ma matsala ne, balantana maka rubuta ta. Amma sun rubuta lokacin da babu ainihin babu MS Word a lokacin. Ibn Asakir ad-Dimashqi ya ce na yi karatu gun mata 80 da ɗoriya. Muhammad ibn Abi Shama al-Mu'arrikh ya karanta Bukhari gun mata da ake kiranta Ummul Fadl Karima bintu Abdul Wahab, ba ta farko ba. Ibn Hajar Asqalani, Ibn Hajar ya faɗa a cikin littafinsa Ad-Durarul Kamina fi Ayan al-Mi'a Thamina, yake cewa wallahi muna da mata 180, dukkaninsu malaman hadisi ne. Yace ni personally cikinsu 54 suka karanta da ni ilimi. Ashe rubutun da ku gaya min wani sharhi ne Ibn Hajar ya fitacce, ya sunan shi na Sahih Bukhari? Ku gaya min sunan shi. Fathul Bari. To an ce da ɗaya daga cikin manyan malamai, ina jin Imamu Sanani, aka ce da Allah ba za ka yi Buhari sharhi ba, kun san me ce? Sai ce la hijrata ba'da al-fath. Abin da yake nufi, tunda an hijira an bar Makka zuwa Madina, akwai wata hijira ne kuma? To abin da yake nufi, babu hijira bayan Fathul Bari. Ai ya riga ya kare, ai laqad kafa wa shafa. To duk da haka yayi karatu gun mata guda nawa? 54. Ƙwarai, mata zalla a wurin sai karatu. To wai ina ibn matan a yau? Ina kuke a yau? Women in da'awa, ku fara samun mana mata masu tafsiri, mufassirat, muwaddihat, muhaddisat, qari'at, taliyat, mu'minat, khashi'at da sauransu. Kuma Allah bai zai gagara ba, Allah ya sare muku. Al-Imam Najmuddin Ibn Fahd al-Makki yayi karatu gun mata ɗai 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 130, duk malaman shi. Haka almajirin shi Sahawi shi ma haka. Sana gurguje kuma haka sai ka hada da wato ainihin almajirinsa ko abokin rayuwarsa al-Imam Suyuti, kamar da ya faɗa cikin lafinsa Ad-Daw'ul Lami ma Ahl Qarn Tasi. Haka Suyuti ya yi karatu gun mata ɗai-ɗai guda 44. Suyuti a kwana 5 ya wallafa Alfiya baiti 1000. A kwana 5 ya ce allaftuha fil khamsatil ayyami bi qudratil muhaimin al-allami, da gudunmuwar mace. Imam Shatibi Ibn Thur al-Ru'aini mai Shatibiya baiti 1173, cikin malamin shi akwai mata. Haba malam, mata ba na bari ba ne ai, suna jigon tafiya. Wani ce mace fa ga namiji takalmi ne kafa biyu, in ɗaya kafan ya ɓace nan ba ɗaya kafa. Amma ku zo kuna rena kanku, ki zo yake boko kina ƙarya, ki shiga NGO, ki zama fitina ga al'umma, fitinanniya, wai ke beauty contest, kina yawo fikiki fikaka, sai iya cin cingal akan titi. Fatiha sai an ƙwace ta a bakinki misali, a billah, ba tarbiyya sai ƙaresiya, saboda bokois mentality, saboda bokois, boko boko ko bokois mentality, al-aqaliyya al-bokawiyya, iyazan billah, iyazan. Kina da Qur'ani, kina da hadisi. To a gurguje kuma yi da hankali. Wannan shine a taƙaice, ba wai abin da nake da shi a ƙunshi na ya kare ba, kunshin ne ya kunshe ni, kuma na yadda na kunsu ɗin ya kan zauna a kunshe. Ina fata Allah ya kunsa mana tarin lada wanda babu iyaka. Zan kammala muku da baitocin wato al-Imam Abul Qasim As-Suhaili Al-Marakushi.
Ina ma ku haddace baitoci, amma na san kafin haka, kafin haka, kafin haka, akramakum Allah, kafin haka ku sani muna cikin zamanin fitina, shan ƙwaya, yawan mutuwar aure. Ne ya kamata mu faɗi wannan ka'idar: sakin aure, gulmace-gulmace, yaɗuwar zinace-zinace, a'udhu billah. Jami'o'in wasu an mai da su, ai mai da su misali kamar ka ce society na yaɗa fasadi. Lasisi ne ga wasu 'yan mata in ta je university a campus ta yaɗa tsiraici. To wannan shine canjin zamani. Sannan ga fitinar social media, fitina iri-iri social media, sai kuma mai da hankali, utilization matters. Sannan ga ainihin zage-zage a Facebook da cin mutuncin juna, ga yawan ƙwace waya, yara su da wuka suna burma ciki saboda ƙwaya tana tasiri. Ɗazu na faɗa abin da ke kawo ƙwaya abubuwa ne kamar guda biyar, ku riƙe su. Na farko akwai abin da nake kira availability, saboda because it is available. Domin inda ba saman mai ba ne, inda ba sami ƙwayar ba, da ba haka ba. Availability. Na biyu akwai sellability, because it can be sold. Na uku akwai profitability, zai ci riba. Na huɗu akwai abin da muke kira accessibility, because it can be accessed. Na biyar akwai abin da muke kira mai affordability. Wannan TTT suna taimaka mai yaɗuwar ƙwaya. To Allah ka tsare mu, ka kare mu. Ga addu'o'in: Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, anta al-mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Yace ya Allah, ya wanda ke ganin abin da ke cikin zuciya, Allah kai ne wanda aka tattale ka, aka riƙe ka kan duk abin da zai faru. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u, anta al-mu'addu li kulli ma yutawaqqa'u. Baiti na biyu: Ya man yurajja fi shada'id kulliha, ya man ilayhi al-mushtaka wal mafza'u. Ya wanda shi ake ƙauna cikin kowane irin tsanani, ya wanda kai kuka da zuwa gare shi ana kuka gare shi ne, Allah ga mu gare ka. Baiti na uku: Ya man khaza'inu rizqihi fi qawli kun umnun, fa innal khayra indaka ajma'u. Ya wanda taskar arziki a hannunka yake, ya Allah ka tuna da wani arziki ko ma'aurin kai wace sai ce mali siwa faqri ilayka wasilatun, fa bil iftiqari ilayka faqri adfa'u. Mali siwa qar'i li babika hilatun, fala in ruditu fa ayya babin aqra'u. Man dha alladhi ad'u wa ati bismihi, in kana fadluka an faqirika yamna'u. Hasha limajdika an tuqannita asiyan, wal fadlu ajzalu wal mawahibu awsau. Yan uwa masu girma, shugaban zama, yan uwa na mahalarta, muna godiya ga Allah da ya ba mu aron rayuwa, ya ba mu dama wajen wannan haɗuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah sa Women in Da'awa ku fi haka, wata ran ku gina mana Women in Da'awa University. Wa ma zalika ala bi aziz. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.